To, ‘yar uwa, ga sirrin turaren kyauta goma. Kyauta goma na mallaka, na kwarjini, na samun soyayya, na shiga zuciyar mutane. Bi ta zaizai. Sirrin kyauta goma wani shu'umin turare ne da aka sarrafa wanda malamai suka haɗa domin taimakon 'yan uwa maza da mata masu harkar al'umma ko harkar kasuwanci ko mace mai neman miji ko matar aure da take son ta mallaki mijinta. Ƙanshinsa ake so namiji ya ji. Wannan kyauta goma matuƙar kasa shi, wato abun mamaki, ko namiji ya shafa wannan turaren sai ka ga mata suna bibiyar shi, sai ka ga manyan mutane abun arziki yana ta ƙara bayyana masa. Ni zan ba ku labari ni da na gwada a kaina. Wannan kyauta goma ɗin, akwai mutane masu neman ire-iren kwalaben nan, suna sa ciyayi da wani turare ciki, suna kwaikwaya, suna damfarar mutane. To shi yasa ni Babangida Aznela, likitan mata, nake cewa idan ni na tallata abu, to nawa nake da garanti a kansa. Idan ka sai nau, za ka ga tabbatar da aikinsa da ingancin shi, saboda wasu suna satar voice ɗina da kuma irin kwalabe da kayanmu suna kwaikwaya suna yi. To amma duk abin da muka tallata muku mun tabbatar da ingancinsa. Wannan turaren kyauta goma, idan kuka tuna, na fi shekara 5 ina tallarsa kuma har yanzu ban daina ba sakamakon kyan shi da ingancin shi. Wannan kyauta goma yana ƙara sa soyayya, yana sa shaƙuwa, yana sa jituwa, wanda idan kana mu'amala ta arziki da mutum, ba wai mace 'yar uwarki ba, wai namiji ba, ko mace 'yar uwarki kike abun arziki da ita da mutunci, idan ko tafiya zaki, za ta ji duniya kamar an raba ta da dukkanin farin ciki. Saboda wannan turaren yana sa shaƙuwa sosai, yana sa soyayya, yana karya har sihiri. Mutum ya bi ka da jifa, ai uwarsa ƙarya take, ko da aljana yake yawo ko matsafiya ce a kansa, Allah sai ya barka. To wannan sirri gaskiya yana da inganci ƙwarai da gaske. Kyauta goma duk kun gan shi nan, shine ainihin sirrin kyauta goma, wanda gaskiya wannan sirri yana da kyau. An yi ittifaqi in dai kin gwada shi da yadda Allah za ki dace. Ga magunguna nan na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, karya sihiri, neman mijin aure, ƙarfin maza da sauransu. Ga kuma jigidan nan ta sirri. Yar uwa, ɗaura jigidan nan ki sha mamaki.